والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين؟
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. يو 21 ga watan Rajab, watan bakwai, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1444. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Suratu Tin. Suratu Tin summiyat hadhihi sura bi surati Tin. An kira wannan sura da suratu Tin. لأن الله تعالى أقسم في مطلعها بالتين. Saboda Allah ya rantse a farkonta farawanta da tinu. Fi qaulihi ta'ala wat-tin waz-zaytun. ولم يرد هذا اللفظ في غير هذه السورة. التين bai zo ba ainihin wannan lafazi na tinu da zaitunu ɗin ma gaba ɗaya bai zo ba a cikin watan wannan sura. A wannan sura ne kaɗai aka samu watti wa zaitu. Ko da yake akwai zaituna amma tinu dai haka. To sai mu koma mu duba ita suratul tin makkiyatun aw madaniyya. Kai warada to wa waradat tasmiyatuha bi hadha al-ismi fi kalam as-sahaba. Kiranta da wannan suna ya zo a maganganun sahabbai radwanullahi alaihi. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: نزلت سورة التين بمكة. أورده السيوطي في الدر جزئين تقص شافي 553. To yanzu dai shi kenan. Kamar yadda jan sahabbai sun kira ta haka cewa waran ainihin makkiya au madaniya, nan tsakaninsu wajen saukanta. Wahiya samani ayat, ayoyinta ƙwara takwas ne.
Wa mawdu'uha ar-ra'isiyyu, mawdu'inta, babban mawdu'in da take koyarwa, akhbaru fadlillahi lil mu'minina, labaran kyautatawar Allah Tabaraka wa ta'ala da yawan mu'minai. Allah ya kyauta mu'minai, musu baiwa abunda bai wa wani ba daga cikin halittu. Haythu ta'jizu ajsamuhum an amalil khairi alladhi ya'tadunahu wa yastamirru thawabuhum bihi. Hadha minna ko hadhihi minna. Wannan kyauta ce. Inda idan jiki ya kasa, haithu ta'jizu ajsamuhum, yayin da jikunkunansu suka kasa, anil amal an amal alkhairi, aikin alkhairi. Mutum ya saba yana qiyamul laili raka'a kaza, ta kai matsayi jiki ya kai wani matsayi ba zai iya ba. Zai yi sauka kaza a lokaci kaza, ta kai yanzu ba zai iya ba. A shine allazi ya'ta dunahu, wanda suka saba da shi. Ko mutum ya saba yana raba wa mutane kaza daga dukiyarsa, rannan dukiyar sai ta ƙare. Ya ta dunahu wa yastamirru thawabuhu. Ainihin in suka kasa wannan suka saba, sai ladan su a ci gaba da ba su ladan su, thawabuhum bihi. Ladan su da wannan aikin ne, gashi ba su yi ba, amma niyya sai ta ba su abu. Wa inna fadla ad-dini mustamirrun. Falala addini ci gaba yake. La yanqati'u bi mururi zamani. Baya yankewa da tafiyan zamani. Ba salihun li kulli makani wa zamani. Ba wani zamani da za a yi a ce darajar addini ta yi ƙasa, sai dai ta daɗa sama. Kuma a kullum mai addini wanda ya riƙe addini, in dai ya riƙe sosai, ko da ya wahala, amma martabarsa da duwa take. To wannan shine abin da malam ya faɗi. A dunkule dai, sura tana ba da falalar labarin falalar Allah, labarin kyautar Allah. Ibtada'at sura bi qasamillahi bittini waz-zaitun. Wannan magana mai ta'aliki kenan. Wasu ba su da shi. Sura ta fara da rantsewar Allah Tabaraka wa ta'ala da wannan ice tin. Akan ce ɓaure ne. Sai dai shin ɓauren su can yana bambanci da irin ɓauren mu, ko a'a mu ne ba mu san amfanin da ake da shi ba? Ya iya yiwa wani icen ana yin abubuwa da shi da yawa, mu kuma nan Allah bai sanar da mu abun ba. Tunda dai yana da ruwa a jikinsa. Sannan ‘ya'yan ana ci, amma dai irin wani ci ne. To Allah kaɗai ya sani. Bi ƙasamiti wa zaitun, zaitun kan muna jin labarinsa. Abu ne, ƙwayoyi ne da akan yi mai da su da abubuwa dai da dama. Wa jabal tur, ya rantse da dutsen tur. Wannan dutse banda albarka da yake da shi, nan ne inda Allah ta'ala yi magana da Annabi Musa. Wa makkata al-mukarrama, ya rantse da Makka wanda ake karramawa. Ala Allah, mai mukarramatun ala Allah, wanda ake karramata, wanda ake karramawa dai mu tsaya nan. Wannan abubuwa guda uku, huɗu: tinu, zaitun, jabal tur, Makka. Allah ya rantse da su. Ala anna Allah ahsan aini ahsan khalqal insan. Tunda kaga aka rantse wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, ana jira me ya faru. To tunda Allah ko ya rantse da wayannan garuruwa, ya rantse da wayancan itatuwa, menene jawabin rantsuwa? Yace tabbas Allah ta'ala Allahu ahsana khalqal insan, ya ƙawata halittar dan adam.
In ka kalle shi irin yadda Allah ya zana shi, in ka kalle wani baka daina ka sai kai wa idon ka faɗa. Wa kada yariduhu ila arza yarudduhu ila arzalil umri fa yasidu da'ifan hariman. Yana iya mayar da shi arzalul umr, mafi ƙasƙancin rayuwa. Kaga mutum ya yi wata bai san wa ke kusa da shi ba. Ran nana amma kaman ya mutu. Wanda annabi ke ce Allah kakka mai shi ne arzalul umri. Mutum ya sai dai a ciyar, a shayar, a kwantar, a tasar, a shanya shi a rana, a dawo da shi inuwa. Ina nan in ba a taɓa shi da wuri ba nan zai yi fitsari a cikin kayan shi, ya yi baya a kayan shi. Arzalul umr fa yasiru da'ifan hariman. Wa wabbakatil kafira, surat ta zargi kafiri ala inkarihi al-ba'tha, bisa ƙaryata tashin alƙiyama, ko a ce tashi, wannan shura da tahowa filin alƙiyama. Kusan kalmomi alba'su wan nushuru ma'anansu kusa da juna suke. An ce ya tashi, ya miƙe, ya baje. Bin ragami min tawafuril adillatil qati'a, kafiri ya ƙaryata wa'annan wannan aiki na Allah duk da kasancewar dalilansa ga sunan a fili yankakku ne, ainihin la yazigu anha illa hali. Maganan tashin kiyama in dai ka bi kana duba za ka ga al'amarin tashin kiyama al'amura ne masu yiwuwa a hankalance. Hankali ya tabballantana kuma Allah ya ce, tun da wurin Allah ba mustahil, duk abin da Allah ce zai yi zai yiwu. To ko da a hankalance ma al'amari ne mai yiwuwa. Alqati'a ala qudratillahi azza wa jalla bi khalqil insan fi ahsani taqwim. Ka duba hannayensa, fiskar nan tashi, da za a cire halitta ɗaya fiskarsa sai ya zama daban. Inda mutum zai aske gidansa, za ka gan ka shigo cikin mutane kwana kallon ka. Har mu iyayen mu sukan ce wai tunku ne, in ka ga mutum ba gida tunku ne, ba mutum ne ba asalin. Tunku ne rikide, wata dabba ce. Ana cire gidansa zai zama wani abu daban. Tsawo tsayi ya biyo a yanke masa kunne, sai ga kan nan yayi wani cul. Kan maciji maciji haka, kan mutum mutum haka. To ballantana a ce an kwashe leɓensa na sama. Kaga yana yayi ƙwayan in na ƙasa masu aka cire, in ka kalle shi baka ƙara kallon shi. Tunda ya masa bai da burki. Inda ya daɗe yana sa riga kafin a jima da la ya jiƙe. Da kumatun nan da menene ga sunan dai abubuwa haka Allah ya ƙawata shi da wani gashi. Ahsani taqwim. Gaɓaɓuwan san ka duba sara-sara, tsayuwarsa kowanne an yi shi daidai yadda ake buƙata, kuma nan ne ifi cancanta a sa kowanne an sa shi inda ya dace. Domin da aka sa hannu a shi, a tura shi nan, a tura shi can, a yi wane ne da shi a nan. Ka ga yadda Allah ya sanya ƙafa da yake tafiya ake da gaɓaɓuwa. Ka ga yadda mutum ke sarrafa kansa. Ai, in ta'uddu ni'matallah. Wastithna'u alladhina amanu, sai aka togace mu'minai, ainihin mu'minai masu imani, wa amilus salihat. Wa asharat sura ila anna Allah huwa a'dalul hakimi, shine mafi gaskiyar masu hukunci duka. Wa ala almudabbirina hukuman, mafificin ɗaukakan wajen gudanarwa a hukunci. Ga sura aya ta farko Allah ce wattin Wazaitun. Aqsama Allahu ainihin aqsama Allah ya rantse da wa'annan duwatsu, da wa'annan me yake da suna itatuwa ne ko duwatsu, ya ce fahuma jabalani bisham. Duwatsu ne guda biyu a Sham. Yuqalu lahuma turu taina wa turu zaita. Wato duwatsu ne a wurin ɗin, amma akwai waɗannan itatuwa a kai. Wannan turu taina da suryananci ne, ainihin tsore me yake da suna watin wa turi sinin, turi taina wa turi zaita bisuryaniyati. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma attinu masjidu Nuh ala aljudi, masallacin Annabi Nuhu ne akan Judi sunan wuri ne. Wazaitun masjidul muqaddas nan Nabi Musa kenan. To dai maganganu haka zaka samu tafsiri ya zo, wannan ce kaza, wannan saboda kaza ya ce kaza ne. To duka wannan ba matsala ne ba, an da duk aka je aka dawo Allah ya rantse da wayannan. Aya ta biyu wancan babu wani a ciki inda aka ɗauko magana ne. Wa turi sinin, turi sinin aljabal alladhi kallama Allah ta'ala alaihi Musa. Dutse ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya zanta da Annabi Musa a kansa. Wa ma'ana sinin ay al-mubarak shine sinin, dutse mai albarka, aw al-hasan ko mai kyau, bil ashjari al-muthmira, an kewaye shi da itatuwa masu yaya. Wa hadha al-balad al-amin, da wannan birnin amintacce, ba a firgita wanda ya shiga ciki, ba a sata ciki. Karatunmu na gobe, wa man yurid fihi bi ilhadi nuzikhu min azabin alim. Mutum da zai yi nufin zalunci a can a Makka, to Allah zai ɗanɗana masa azaba, nufi kawai. Ko a Makkan, duk a duniyar da mutum ya fara kulle-kulle wa makirci wa Makka, to ko Allah zai karya shi. Kafin lokacin da idan mutane suka bar ɗakin, suka bar karatun Ƙur'ani, to kuma Allah zai ba da dama a ɗauke shi. Baladil amin Makka. Li amnin nasi fiha, saboda amincin da mutane ke da shi a ciki, jahiliyatan wa Islama. Tun jahiliya zuwa musulunci. Ko reshen saka ɗauka karata ba mai taɓa ka a jahiliya, amma yanzu an yau ya kau. Wa jawabul qasami laqad khalaqnal insana. Tabbas mun halicci ɗan adam jinsinsa fi ahsani taqwim, a mafi kyawun halitta. Ta'dilin li suratihi, an saita surarsa. Aya ta 5, thumma radadnahu asfala safilin, sannan muka mayar da shi fi ba'd afradihi, amma ba duka ba, wasunsu asfala safilin. Kinaya anil harami wad da'fi, kinaya ne tsufa da rauni. Fayanqusu amal al mu'mini anhu, lokacin aikin mu'mini sai ya ragu, tunda kullum mutum na ƙara tafiya, abubuwa na ƙara raguwa fi zaman shabab. Wa yakunu lahu ajruhu, sai a bashi ladansa, sai a bashi ladansa. Akwai ya zo a cikin hadisi ko a wannan naharun. Wa fi hadithin akhrajahu al-Bukhari fi sahihi, hadisi 2996.
Qauluhu sallallahu alaihi wa sallama, idza marida al-abdu, idan bawa yayi ciwo, aw safara, yayi ciwo bai iya wurdinsa, ko yayi tafiya ba zai iya wurdin da yake ba, kutiba lahu mithlu ma kana ya'malu, za a rubuta masa kwatankwacin abin da yake aikatawa, muqiman sahiha, ina gari ina lafiya lau, sai a rubuta masa shi. Dalika fadlullahi yutihi man yasha. Wannan yana nuna kaga mutum ya tsaya ya dage tun yana da lafiya. Ihfazillah ya faska, ihfazillah tajidhu tujahaka. Ka tsaya ka tsare da'a ga Allah, ko can gaba in ka je sai ka same shi Allah can a gabanka. Lokacin da kana kunkure da kanka, kana sonkuyawa da kanka, kana karatu da kanka, al'amura suka gagara, to shikenan sai lokacin Allah kuma ce ku bashi ladansa, ku ci gaba da rubuta masa ladansa. A lokacin mutum ya gaji, ba ko ya gaji ba ya kasa, in ya zo ya ce to yanzu gashi nan da ya zo nadama ta same shi, to in ba sa ba mutum ya fara nadama kenan, sai dai tubansa. To wannan ajarahu shi kenan wannan magana. Aya ta 6, illal ladhina amanu wa amilus salihati falahum ajrun ghairu mamnun. Sai dai kawai wanda suka yi imani, suka gaskata Allah ta'ala, suka nemi ilimin gaskatawa, wa amilus salihati, suka aikata ayyuka nagari. Aiki as-salih yi saboda Allah, yin aikin irin yadda annabi ya tsara. Falahum ajrun ghairu mamnun, suna da ladansu baya yankewa. Wa fil hadith, idza balagal mu'minu min al-kibari ma yu'jizuhu anil amali kutiba lahu ma kana ya'mal. Ya ashe tun daga duniya mutum zai fara nadama. Mutum yanzu lahiyan salau baya kiyamul layli. To shikenan idan ya tsufa kaga har ya kai lokacin da ya kasa ba za a rubuta masa ba, tun da dacin baya yi. Amma a yanzu kana matashi, yanzu ne kamata ka dinga ƙiyamun laili da ƙarfin nan naka, ka yi baccin daidai misali, amma kana ƙiyamun laili, kana ƙiyamun laili, ranan da tsufa ya zo abun kuma ya zama sai daddafe, Allah zai rubuta ma ƙiyamun lailinka. Balagal mu'minu min al-kibari ma yu'jizuhu anil amal, abun da zai ƙasar da shi daga aiki, kutiba lahu ma kana ya'mal, sai a rubuta masa abun da ya kasance yana aikatawa. Kamar akwai naharu bayan wasabata a ainihin hadithu, wasabata hadithu nahwa zalika fi ma akhrajahu al-Bukhari, hadisi 2996, Ahmad hadisi na ainihin 19,000.
To,
Eh, wai na wuce ne kai tsaye kan hadisi. Ka gane? Dube shi ƙasa. Da wancan fatawan Ibn Taymiyyah ce to ga hadisi kamar shafshaf ɗin. Na Ahmad 19,694. An Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu. قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إذا مرض العبد أو سافر، إذا باوا يشيو كوي تفيا، أي أم فدي wannan magana, kutiba lahu min al-ajri, ana rubuta masa lada a ainihin min al-ajri mithla ma kana ya'malu, kwatankwacin abin da ya kasance yana aikatawa, sahihan muqima. Na'am, sai mu koma inda muka taso, 7 aya. Fama yukadhibuka ayyuhal kafir ba'du, ya kafire, me kai ka da ƙaryata ranar alkiyama? Ba'du ai ba'da ma zukira min khalqil insani, Bayan abun da aka faɗa maka na halittar ɗan adam fi ahsani sura. Kaga Allah mai iko yadda ya halitta mutum ɗin nan a sura mafi kyau. Yace zai tada kiyama, ai wannan hujja ce ta wadatar. Thumma raddahu ila ardhil umr, dan nan ya maishe shi koma baya. Arzal adallu ala al-qudrati, wannan ya nuna Allah na da iko alal ba'th. Kaga wanda yake ce ba Allah, to ka ki tsufa. Ka ki tsufa, ka kawo maganin su ba ma bar ma maganin kai yayi ma amfani, ka ki tsufa a gano kana da ilimi. Tunda mutuwa ba Allah ke kawo ta ba, kayan jikin ne ke sakwarkwacewa. To ai kai sai ka kina kai sakwarkwace, ba sai ka canza sabo ba. Kai jinin ka sake, gashi na ana yin jinin, menene ka sake? Kai, wato kafirci ne bai yi ba. Kuma abun mamaki, ɗan adam sai kaga an zo an zuga shi, an ɓata masa tunani, kuma ya kama ya riƙe daram. Abun mamaki. Tsufa kaɗai, a haife ka kana ɗan ƙarami, kana hannu, a waye gari kana tafiya da ƙafa. Wata ran a waye gari kai ma kana ɗauko wani ka kawo. Daga nan ka yadda wanda kake ɗaukowa ya gagare ka, ka koma ƙarshen ta kai kuma sai an kawo ka. Saboda zuciyarka na son wurin, kuma Allah ya baka ‘ya'ya masu da'a. Ainihin saboda haka nan me kai ka bayan wa'annan dalilai na ƙaryata biddini, fa ma yukadzibuka, me yasa ka ayyar ka ƙaryata ba'du biddini da sanan sakayya, ai bil jaza'il masbuqi bil ba'si, da sakayya wanda ainihin al masbuq wanda aka riga shi bil ba'si da tashi wal hisabi. Kutun da sai an tashi, sai an yi hisabi, za a zo a yi sakayya. Ai ma ya ja'aluka mukaddiban bidhalika, me ya kai ka na ƙaryata wannan, hatta takhsura hadha aljaza, har yadda za ka yi asaran wannan sakayyar, alladhi la yanqati'u nailuhu bil haram, wanda samunsa bai yankewa ma don mutum ya tsufa. Ai ja'ilul lahu, ainihin mai sanya masa shine, wa innama huwa su'u hazzika, wannan na nuna munin rashin rabonka. Akwai annaharani. Na farko dai mai cewa thumma raddahu ila arzalil umuri, kama fi qawlihi ta'ala wallahu khalaqakum thumma yatawaffakum. Allah ta'ala shi ya halitto, kuma Allah nan shine mai kashe ku, mai mautar da ku. Wa minkum man yuraddu, a cikin ku akwai wanda ake maishe shi ila arzalil umri, mafi raunin rayuwa. Likai la ya'lama, dan ya kai bai sanin ba'da, likai la ya'lama shay'an, bai sanin komai ba'da ilimi. Sai ka ga ɗanka ya ce assalamu alaikum, ya gaishe ka, kace daga ina kake? Sai baba baka gane ni ba. Me ya sunanka? Sunana wane. Ce ikon Allah, ban waye ka ba. Eh, kuma tsakaninsa da Allah ne, bai san shi ba ko bai gane shi ba. Eh.
Wannan an mai da mutum wannan.
Eh.
Saboda bai bin Allah ne ko ya abu.
A kaddara ce daga Allah. Sai dai an ce galibanin zaka ga mai bin Allah, Allah bai fai mai da shi koma baya ba. Sai ga mutum ya shekara 100, 200, ya shekara ya koma arzalul umuri, amma kwakwalwarsa ce aka ce ba ta tafiya. Wanda ya hadda alkur'ani, in dai ina aiki da shi, yana sane da asararun da ke ciki, kwakwalwarsa ba ta tafiya. Amma zai launi. Mun yi sallah Wata kowance na yi sallah wata jatuma. Malam ta zama kaman baka. Ta rame, ta rame, amma ran da za ta mutu ma sai da ta kira jikanta. Ta ce zowa ne, kaza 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 kaza, tana daga zaune. Ta san kowa na kusa da ita. Abin da kan sa ƙwaƙwalwa ta taɓu to shine wancan. Amma arzalil umuri mutum ya koma haka, kusan abun na wannan yana iya gamewa. Kaga mutum ya koma ya rame, ya rame, ya zama wani abu. Likai la ya'lam ba'da ilmin shay'a. Inna Allaha alimun, Allah masani ne ga abun da duka yake gudanawa, kuma kadirun mai iko ne akan komai. Wannan ya tabbatar masa maraddahu ila ardalil umri ko. Sannan sai naharu na biyu, ainihin addal alal qudrati alal ba'thi. Yake qala Allah ta'ala ya ayyuhan nas in kuntum fi raibin min al ba'thi. Mutane kaga kowa ya ce na'am ko na'am. Hankalin mutum duk inda yake ya juyo. Ko kafiri saurara ka ji, ko kafira saurara ka ji. In kuntum fi raibin min al-ba'th, mulhidan duniya kam in kuna shakkan tashi, fa inna khalaqnakum min turab, mu ne ai muka halitto ku daga ƙasa. To ku da aka halitta daga ƙasa, in an ce za a tada ku daga ƙasa sai abin ya faskara. Wannan a hankalance ai sai a ce kusan abu ne mai sauƙi. Dama can da ƙasa aka halitto ku, sai aka ce ainihin za mu tashe ku daga ƙasa, mutuwan nan da kuka mutu kuka zama ƙasa murmusasshiya, to za mu tashe ku daga ciki. Shi haza amru mumkin. Khalaqnakum min turab. Wannan asalin iyayenku kenan, Adamu da Hawwa. Thumma min nutfatin, sannan muka ci gaba da halittanku daga mani. Mani na mani ne ba komai ba ake tsarta shi ya makale. Thumma min alaqa, daga nan mani na sa halitta shi ya koma jini. Thumma min mudga, sannan jinin nan ya zama wata tsoka. Ya tsoka. Tsokan nan tana zaune, manin nan yana zaune ya koma jini. Jinin nan yana zaune ya koma tsoka. Waye mai da shi haka? Allah. Mudga mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa, wanda ake halitta ta da wanda kuma ba a halitta ta. Mun yi haka linu bayyana lakum, don muku bayani yadda alƙiyama za ta tashi. Wa nuqirru fil arhami ma nasha, muna tabbatar da abin da muka ga dama a cikin mahaifan, ila ajalin musamma, zuwa wani ajali, kila mafi yawa wata 9. Mutum na nan na aji. Thumma nukhrijukum tifla, nan mu hiddo ku kuna yan jira-jirai. Wai amma wannan ne ya girma ya sha iska ake ce ba tashin kiyama. Man yuhyil izama wa hiya ramim. Wa zai raya kashi ya murmushe? Yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marratan min at-turab. Wanda ya halicce ta da can daga ƙasa zai maido da ita bayan ta zama rami. Hey.
Da kike karatu sai ya tuna da abun da shin haka dan adam yake a cikin cikin uwanci cewa?
Hey. Yi haka yake ɗan adam ma, haka yake ɗan abin nan da za a samu idan aka yi irin wani ɓarin. Kila da za ka samu likitoci ka ce in an yi ɓari da Allah kana son ka gani. Irin ɗan wata 3 ɗin nan ko ɗan wata 4 ɗin nan. Ka ce kana so a kawo maka aka gari, ka gaya wa likitoci saboda kana son ka daɗa wa'azi. Da za ka ga ga ɗan mutumi, ga ɗan kan nan, ga har da ɗan wuyan.
Da ‘yan hannayen, da gurbin kafa yatsun, da bayan, da ɗuwawun, da cinyoyin, da ƙwaurin, da ƙafan, gashi komai gashi. Sai dai kamar fensir. Haka za ka gan shi haka. Komai abin da haka za ka ga gurbin komai. Saboda ɗan adam ne yana da daraja, amma dai sai mu ce wani likita kila in an samu irin wannan an kusa kusa ne ya kawo mu gani, amma dai kada mu wulaƙanta abu ko mu shiga wata hanya kai mu haƙura. Mun ga na dabba kada ka kawo. Nukhrijukum tiflan. To amma abu mamaki, ka ji mutumin da aka halitto shi daga haka, wai shi ne yake buga ƙirji ce in an mutu ba za a tashi. An cuce ku, an muku wayo. Thumma litablugu ashuddakum, nan ku balaga ƙarfin. Yanzu ka duba yadda kake harbin iska. In ka je ka duba da ɗan jinjiri ne kai. In ka ga ɗan jinjiri ka kalle shi ka ce yanzu ni ma da haka nake, ce haka kake. Ba haƙori. Farcensa in ka duba za ga mai laushi. Akan ce na ummatu munzu na ummati azfari. Wa minkum man yutawaffa, a cikin ku akwai mai cikawa. Allah ya cika masa dama abin da aka bashi, yakan cika duk abin da ya zo yi kwashe, abin da aka ɗiba masa kaɗan ne. Wani kwana 10, wani kwana, wani kwanan shekara, wani kwana ɗaya ma. Wa minkum man yuraddu ila arzalil umri, akwai wanda za a yi fito daga cikin ku ya girma, ya girma har ya kai koma bayan rayuwa. Likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. To wannan kaga cikakken misalin wurin kaga a aya ma an sa jimu. Go? Kaga magana ta cika. Wannan alaman tashin kiyama ne. Mai shakkan tashin alkiyama sai a ce ka duba kanka. Ka dubi halitta. Allah ne ya halitto mu daga ƙasa. Adamu aka halitta daga ƙasa, aka ɓantare sashensa aka yi matarsa. Daga nan ake halittar mutane daga mani. Ya zama jini, ya zama tsoka. Daga nan wani a haife shi, wani a yadda shi. Bayan nan ya zo ina jinjiri. Ya girma, ya girma har ya koma koma baya, koma ya koma ya koma inda ya kullu. To wanda ya yi haka, ai yana da ikon sake tada wanda ya kashe shi, ya mayar da shi ƙasa, ya sake tado da shi. To banda wannan ayan, ga wata ayan. Idan ka tashi wataral arda hamidatan, yanzu kenan. Ya kamata ka samu lokaci ka je gona. Gona kila gonan mutum ba zai baka abin da yake cancanta ka gani ba, saboda wurin ɗan dausayi dausayi ne, ga itatuwa itatuwa. Amma in ka gangara kai gabas ɗin nan, musamman wajen gonan floti, za ka ganta hamida, ta bushe murus. Ina jin yanzu babu abun da za ka je sai ƙoƙarin irin gyaran nan. Mai zi a cikin kusa da gawa ko wani babban tsohon ice kan kafa kusa ya shiru. In dai ka je wajen inda ke shiru ke ka neme shi ba za ka shi ba. Illa kai ma ka gwada masa bayo za ka iya ganin sa, haka za ka je shi zi. To wuri dai ya zama hamida, ma'anan hamida busasshiya. Idan aka yi ruwa ɗaya ko biyu ta sake bushewa, ciyawa duk da ka sani gara ta ɓullo ta cinye shi. Su zago-zago su gudu su cinye gaba ɗaya, kaga shanu na yawo na kuka. Sai na ri sai kuka, sai na ri sai kuka. A lokacin nan suna da makiyayi mai hankali, shine zai Hausa mai daddatsa musu itatuwa. Ya wannan ya daddatsa itatuwa. Shi ne faɗa abincin. Dole idan sa cikin daji wacce ta sama za ta ƙaso bai sa gatari ya daddatsa ko ya sanya a da zazzabgo musu. Haka na za su dinga ci. Ƙasa da ya taƙaice ta bushe. Hamida. Wannan ana nuna maka kwatankwacin ƙarewan duniya.
Duniyan nan ba za ta ƙare ba sai lokaci ya yi mun gaba zuwa gaba ɗaya ta bushe ta yi ƙurmus. Ba ka jin labarin mai kira, in kai kira ba mai ansawa. Hamida. Fa'iza anzalna alaiha alma'a tazzat wa rabat wa ambatat min kulli zawjin bahij. Idan muka saukar da ruwan sama, idan muka saukar da ruwan akan ƙasan, aka narka ruwa, aka sake narka ruwa, ka ji wata walwala ta canza, iska ta canza, tsuntsaye na irin wani kuka daban, bishiyoyi na buga irin wata iska da kwana ɗaya kwana biyu sai ga ta kumbura tana ta tsiro. Ita warabat ta kumbura ta ga tana daddarewa da kanta, wa ambatat min kulli zawjin bahij. Ta tsira da duk wani nau'in tsiro mai ban sha'awa. To haka idan mutane suka ƙare su ma ainihin duniyar Allah ya ƙara da ita, aka abun nan ɗin mutumin ƙarshe aka rusa ta, aka yi duk abin da za a yi a kanta, aka maido da ita ƙasa, Allah zai zo ya sa a narka ruwa, a lafta ruwa 10, a ƙara wata kwana 10 ana ruwa, kai a ƙara 20, kwana 40 ana ruwa. Dai wannan ruwan shi ko bai kama da irin wannan ruwan tsiran ciyawa ba, ruwa ne na tsiran ‘yan adam. ‘Yan adam ne za su tsiro a wancan lokacin ɗin su girma su yi menene. Can an gama hallara a umarci Israfilu, wanda yana nan ya ɗauki ƙahonsa tun ran da aka aiko Annabi Muhammadu, ya ɗauko ƙahonsa inda yake, ya gyara, ya haɗa, ya saita, ya yi kasage, yana jiran da za a abu na ɗansa. Inda ko mutum ne mai abun nan, in ka san mai gidanka na kusa, ainihin ka je ka ga irin wata rana in ka shiga wajen kibar shaksiyati, manya-manya an ajiye wani a ƙofa, kunnensa na ciki. In akwai a mutum ciki ko motsi da kujera a ciki za ga shi buta ciki. Ya aka cika ya ba komai. Duk da mutum a ciki za ka iske duk motsin da zai ya yi tsutsu, ya yi wuri-wuri, ya yi firi-firi, kunnensa na ciki. Ya shirya yana jira ne kawai ƙis za a yi malaifar a ciki. Amma can wancan ya riga ya shirya, ya ɗauko ƙaho yana jira. Mala'ika ne nashi ya fi na mutum. Yana hurawa duk inda rayuka suke haka nan rayuka nan za su tuttuɗo su yi duniya. Su zo su sauka a cikin masu jikuna. Sai kaga ƙasa kuma ta fara naƙuda, in ji Ibn al-Qayyim. Ta yi naƙuda, ta yi naƙuda, ta yi naƙuda, amma sai ta fashe. ‘Yan adam su ce ina za a yi waje titi sama da shinge. Me ke faruwa? Musulmai su ce ai abun nan ne ya zo. Kiyaman nan da ake ta magana muke ta karatu ita ce. Za ka tashi za ka gane ɗan uwanka. Wani yau ina za maka sakan mace wani ba kanta. Yau sai wanda Allah ya tsira. Wani bai taimakon wani. Malami bai taimakon ɗalibinsa, ɗalibi bai taimakon malaminsa. To uwa ta gudu daga ɗa, ɗa ya gudu daga uwa, uba ya sha, dangi kowa ya watse ba, balle a san kai fitinanne ne a dangin. Kowa ya kama gabansa. To wannan kaga alaman tashin kiyama. Abun da ake so a gane wannan yadda kullum zaka ga a shekara ɗaya za ga alaman tashin alkiyama. Yanzu dai rani kaman ka ɗauka an gama mutuwa. Watanni kaɗan nan gaba in an yi ruwa to za a gani kamar an tada kiyama, kaga lokaci guda ko ina tsiro kututture ya yi tsiro, ciyawa ta tsiro, wacce mutane suka shuka ta tsiro, ‘yan mutane gari ya taru har kana tsoron shiga wani wurin. To wannan kenan. Da ka sai mu kuma ya fito sai mu koma na inda muka bullo ko. Aya ta 8.
Alaysa Allahu bi ahkamil Hakim? Bala, Allahumma bala. Shin ba Allah ne tabaraka wa ta'ala mafi kyawun hukuncin duk wani mai hukunci ba? Bala. Ai huwa aqdal qadina, shine mafi shari'an masu shari'a. Sai yasa ba a cewa wani qadil qudat. Wa hukmuhu bil jaza'il mustamir, hukuncinsa da sakayya al mustamir lil mu'minina ba'da ajazihim anil amal min dhalik. Wa fil hadith, ya zo a hadisi, man qara'a wattini ila akhiriha falyaqul bala. Mutum ce tabbas. Wa ana ala dhalika min ash-shahidi. Ay sawa'un kana fi salati aw kharijaha. Qultu, in ji malan kenan, ya ce sirran wallahu a'lam. Yace hadithun da'ifun, akhrajahu at-Tirmidhi fi sunanihi. Hadisi na 3347. Abu Dawuda ya fitar da hadisin shi kuma ainihin 887. قال الألباني حديث ضعيف، انظر ضعيف الجامع جزئي نبقوي شافي 347. فالصحيح أنه لا يقال شيء في الجواب خصوصا في الصلاة. تون الله أعلم. نعم.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى؟ أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى؟ أرأيت إن كذب وتولى؟ ألم يعلم بأن الله يرى؟ كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية، ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه، سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب.
قتلت. سورة القلق، سورة العلق. Wannan ita ce suratul alaq ne a taƙaice. Suratul Iqra. Summiyat hadhihi sura bi suratul alaq liwuqu'i lafz al-alaq, saboda an samu lafazin alaq fi qawlihi ta'ala khalaqal insana min alaq. ووردت تسميتها في كلام النبي. كرنتا يازو أمغانا النبي وفي كلام الصحابة رضي الله عنهم. قوله صلى الله عليه وسلم: أتريد أن تكون فتانا يا معاذ؟ معاذ، kana so ka kasance mai fitinan mutane, kai dogon sura haka?
Idza ammamta an-nasa faqra bish-shamsi wa duhaha. وسبح اسم ربك الأعلى. وقرأ باسم ربك محل الشاهد. والليل إذا يغشى. أخرج الحديث مسلم. حديث 465. Bukhari hadisi na 6,000, 600 ku? A ɗari, ai 6,000 ne. Da 106. To wannan kenan. Suratu Iqra ko Suratul Alaq Makkiyya. Wannan ƙaulan wahida. Hiya 19 aya. Sadaruha farkonta ila ma lam ya'lam awwalu ma nazala min alquran. Shine farkon abun da ya sauka na alqur'ani. Wa zalika wannan kuwa ya sauka ne bi ghari Hira. A wuri da ake ce masa kogon Hira. A rawahul Bukhari. Ya ɗan ƙara ku? Dan duba akhrajahu al-Bukhari ko hadisi na uku. Wa Muslim hadisi na 40 da 422. من حديث أمنا عائشة رضي الله عنها في حديث طويل أو ندوغ حديثي وهو في غار حراء فجاءه الملك. إن كوغون حراء ملائكة يزو بصر فقال اقرأ. قال ما أنا بقارئ. كما ده قصة معروفة. تو سورة اقرأ. موضوعها الرئيسي. Babban abin da take karantarwa al'amru bil qira'ati wa ta'allumid dini. Umurni da karatu da umurni da sanin addini. Shi mala ya ce karatu da aiki da shi. Shi take umarni a dunkule. A karanta a yi aiki, ba a karanta ba a aji. Idh la yumkinu al'amalu illa bi taqaddumil ilmi. Bayyuwa ai aiki sai da ilimi. To shi in ka tashi aikin ma ba sai ka san abin da za a yi ba? Ba yadda za a yi kai wa musulunci taimako na ku zo ku gani ala basirati sai ka yi karatu. Karatun kuma na addini. Ka tsaya ka san addinin da kyau, sannan kuma ka san menene addinin ke buƙata. Daga nan ka yi haƙuri ko ranka za ka bayar, ka san inda ka bayar da ita. Kuma ka za ka yi aiki daidai da abin da Allah ya sana maka, kana daɗa ilimi, kana daɗa aiki. Amma waɗanda suka tashi suka yi yunƙuri za su taimaki addinin musulunci su nuna zuciya, malam ƙarshe su yi ta'asa. Sai dai in suka bi masu ilimi. Duk tafiyar da ta taso idan babu karatu a cikin ta matsala ce. Irin tafiyar yan wace to ku tashi mu je wa'azi, ba komai tashi kai wa'azi, ko ka sani ko baka sani ba. Ai ƙarshen ta ka kawo tatsuniya. Ƙarshen ta ka ɗora mutane kan al'adunku. Wanda zai kira zuwa ga addinin la budda min al-ilmi. Kuma ba maganan zakarkariya ba ce sai ka kai kuma ilimi kaza daidai abin da Allah ya sanar da kai, ballagu anni walau aya. Surar inji shi baba rahimahullah hafizahullah. Wa tahaddathat aidan an fadlillahi ala rasulihi alkarim. Ta yi maganan kyautar Allah Tabaraka wa ta'ala a bisa manzonsa kare sallallahu alaihi wasallam. Bi inzalihi hadha alquran, da saukar masa wannan alqur'ani.
Wato Allah ya taimake shi, ya ɗaukaka shi, ya fifita shi da saukan masa wannan Qur'ani. Tunda shi wannan la ya'tihi al-batil. Thumma tahaddathat, ta magana an mada tughyanil insani, game da tsawon taurin kan mutum, wa tamarrudihi, da taurin kansa, ala amrillahi bisababi ni'matil gina, akan saboda ya ga yana da kuɗi, ko ya ga yana da wani ilimi, ko ya ga yana da wani mulki. Wa kana alwajibu alaihi, abun da yake wajibi kansa, an yashkura rabbahu ala fadlihi. Thumma tanawalat qissatu fir'auna hadhihi al-umma. Ta ɗauko labarin fir'aunan wannan al'umma. Al'ummu suna da fir'auna, musulmai ma suna da fir'auna. Alladhi kana yatawa'adu rasula, wanda idin ga barazana wa annabi sallallahu alaihi wasallam, wa yanhahu 'anis salah. Wa khutimat sura, sura ta karkare bi wa'idin, da gargaɗin zalika shaqiyil kafir, wannan shaqiyin marar rabo kafiri, bi ashaddil iqab in istamarra ala dalalihi, har ya ci gaba da wannan bata nashi, wa kufrihi wa tughyanihi. Sura amaratir rasula, ta umarci annabi bi adamil isga'i ila wa'idihi, kada ya saurari gargadinsa. Idan maki ne ma gargaɗi, kada ma ka saurare shi. Wata hadidihi, da barazanarsa. Wannan inda ya ɗebo shi gashi can, don haka mu za mu ɗora kawai ku. Ga dai surar. Ikra, aujidil qira'a lil ulumi maqarunatun, ko kuma aujidil qira'a lil ulum, ka samar da karatu ga ilimomi. Wannan kowane ilimi ka san shi makaruna, amma kowane ilimi labudda ne a haɗa shi bismi rabbik alladhi khalaqal khalaiqa, wanda ya halitta dukkan halittu. Allah khalaqal insana, ya halicci mutum, min alaq, jam'u alaqa, wa hiya al-qit'a al-yasira, wani ƙanƙanin tsoka ne tare ɗazu muka yi maganar shi, min ad-dami al-ghaliz, wani jini mai kauri. Ikra, wannan ta'kidul lil awwal, an ce ikra bismi rabbika, sannan ikra hassun ko ba li ziyadati hassin, don daɗa kwaɗaitarwa ala ijadil qira'a. Nan ko ya nuna mutane su dinga karatu ba dare ba rana, sai dai lokacin da za a yi aiki. Isa malam komai in ya tace ku yi karatu, da kun yi karatu da ba a yi muku haka ba. Da kun yi karatu lamarin ku da bai tsaya haka ba. Karatun nan karatu ne sosai. Bi ma'amulin gairil jari wal majruri li ifadatil umum fi jami'il maqru'i, don ba da fa'idan dukkan abun da ake karantawa. Ma dama makarunan bismillah, duk ilimin da za a yi, inda za a yi shi da sunan Allah, to ai. Walidhalika zawwada fil itiyani bi sifatihi ta'ala, nan ya kawo da zuwa da siffofin Allah, litadulla ala izami karamihi, don su nuna girman karamcin Allah, wa fadlihi, da tunda Allah ya yi karamci, Allah ya yi kyauta da ya aiko mana annabi Muhammad. Ya kamata mu gode wa Allah da yin aiki shi ko wannan manzo da aka turo mana, mu tsaya mu ga ya ci nasara. Allah ya taimake mu. Allah ya zaɓa mana manzo. Ba mu muka zaɓa ba.
A ce ka zaɓa wa kanka, abu ya ɓaci. Mu muna da iyayen gida, muna da mai gida guda ɗaya, alƙawiyyu al'azizu. Shi ya zaɓa mana shugabanmu Annabi Muhammad. Faƙala wa rabbukal akram, ai mahaliccinka ne mafi karanci, alladhi la yuwazihi karimu. Wani mai kyauta bai iya kai shi. Yau ba ka gani ko malami kuka ɗauko wazi fa za a yi muku. Akwai malamin da za a ɗauko a ce sai kun biya kila wai kun kashe miliyan 1 kafin ya zo muku gari muku karatu. Ko in ka je za a ajiye masa kuɗin cefanen iyalinsa, kuɗin mota, masauki, ya yi karatu ya gama a sallame shi. Shi da za ka tambayi shi, kai kuma nawa ka biya aka yi maka karatun da kake karanta mana? Nawa ka kai gidan manzon Allah? Nawa ka kai ko nawa ai ya kamata ce kullum kake kaiwa. Nawa kake kaiwa a wata? Ko kobo. Rubutawa ike wa iyalan ma gidan manzon Allah su zo su ba shi abinci. Ko? A zo a ciyar da shi a shayar da shi, amma kai kuma ka ɗan haddace ɗan wani abu, ka iya wasu hukunce-hukunce, zo ka biya mana musulunci, ce nawa za ku bayar? Ni fa ba ƙanƙanin malami ba ne ba, babban malami ne. Ga fa irin inda nake sauka, ga irin abincin da aka min, ga irin masu gadi na. Shi ko Annabi Allahu ya asimuka minan nas. Fasta bima tumar. Allah sarki manzon Allah. Hai, kai ka aiwatar da abun da a ainihin aka umarce ka, Allah zai kare ka daga mutane. Da farko ya yi ittikadul asbab, an ebo Madinawa sun ba da kansu, su kuma sun yadda ba za a biya su komai ba. Iyaka a ba su aljanna, za su tsare manzon Allah irin yadda suke tsare iyalansu. Amma Allah mai kyauta ya turo da manzonsa ba a biya. Ma as'alukum alaihi ajra. Har Allah na tambayarsa tun daga duniya, wai mutanen nan sun ƙi imani, kana roƙon su kuɗi ne? Shin ka sa musu wasu kuɗi ne su biya tukuna suka kasa biyan kuɗin? Insha Allah ba sa musu komai ba. Sun da ƙi kawai. Amma suka yi karɓan wannan alheri. Wal jumlatu halun min damiri ikra. Alladhi 'allama al-insana al-khatta bil qalam. Allah wanda ya sanar da mutum rubutu da alƙalami. Wa awwal man khatta bihi Idris alaihi salatu wassalam. Ina farko wanda ba rubutu da alƙalami. Qala ad-Dhahhaku wa qila Adam alaihi salam, ci Adam. انظر فتح البيان في مقاصد القرآن. علم الإنسان ما لم يعلم. Ya sanar da mutum abun da bai sani. In qabala ta'limi, tun kafin nemi sani. Min alhadayi wal kitabati, na shiriya da rubutu, was sana'ati, da sana'o'i, wa gairiha. Wa ba'da al-amri bil qira'ati, bayan umurni da ya karatu, istaftaha kalaman, sai aka buɗe magana liman ittugat, hanawa masu taurin kai, an ta'arrud li ahli dini. Ma'ana masu mulki, masu ji suna da wadata, su daina taɓa ma'abota addini. Addini na Allah ne, duk wanda ya ce zai faɗa da addini ka jira, ka ba shi lokaci. Za ka ga ƙarshe makomarsa sai ya yi mummunan makoma. Wala yattabi'ul amra, ya ce shi ba zai bi umarni ba. Aya ta 7. Shin a'a shida ko? Ya kalla. Ko ya akai ne na kane na ko na mamma kalla. Yawwa eh? Daga ahlul dini da koma ƙarshen can ba.
Faqala a aya ta 6 kenan. Kalla. Istiftahiyya. Kalla. Na fara magana. Innal insana la yatagha. Kai mutum na yin taurin kai. Shi Allah sai ya jero mana karatu. Kaga ɗazu nan muka karanta ga asalinsa, ga fa kaza ɗinsa, ga fa kaza ɗinsa. Yau ga shi shi kuma ya tsaya tsayin daka. Ya takabbar wa yujawizu haddahu. Yana girman kai, yana wuce matsayinsa. Wanda littafi ne muka karanta yana cewa mutum na son rububiyya. Me? Iksiru ne ko? Iksiru ne. Mutum, duk mutum za ka same shi wato ina ja da Allah. Ina ja da Allah. Fir'auna ne kaɗai ya fito fili ice ana rabbukumul a'la. Amma kusan tunanin mu'zamun nasi mulki. Wala yattabi'ul amr. Aya ta 7, an ra'a hustagana, don ya ga kansa da wadata. Da mutum ya duba yana da ɗan canji, sai ya dinga gani ba kaman shi. Komai ma nashi ne, bil mal mafa'ulun Thani an ra'ahu mafa'ulun lahu. Inna ila rabbika rujua. Lalle ar-rujua ila rabbika makoma na ga Ubangijinka ya insa. Wata rana za a wari gari ga kuɗi, ga ɗinki, ga abinci cike a kicin, amma ba abin da za ka iya ci, ba abin da za ka iya sawa, lahira za ka tafi. Ai arrojo takhwifun lahu, wannan gargaɗi ne ga ɗan adam, fa yujaza tagi bima yastahiqu. A can Allah zai saka wa mai ɗagawa abin da ya cancance shi. Kamar maganar mu da safe ne, ya kafirce, ya ƙi bin Allah kuma ya hana a bi Allah. Ɗan adam shi farko ya ƙi bin Allah, sannan kuma ya ce ma ba za a bi Allah ba. Shi ba zai yadda ya bari a yi aikin ba, zai je aikin da ake na addinin musulunci. Sannan kuma yana bin masu zuwa su ma yana hana masu. Ya kashe wa wancan gwiwa, ya kashe wa wancan gwiwa. Fa hadha tsagi. Shi ya wannan ɗagi me da irin wannan tunanin, wallahi kai hattara, ba za ka ci nasara ba. Ko ka samu wani ɗan abu da ya daɗaɗa ma dai, kaga ka kawo wani ɗan tannaki, nan ne ka kawo tannaki, addinin Allah na nan na ci gaba. Ara'aita baka gari ne fi ara'aita fi mawadi'aha as-salasa ay hadha wa ma ba'dahu mawadi'ul litaj. Mamaki, wai kai baka gani ba ne ba. Eh, saboda Allah sai kai ba za ka je aiki ba, ka bi shago shago kana cewa mutane yanzu ko za ku rufe shagon ku ku tafi aiki. Aikin banza kuke ba. Yadda wannan magana take fitowa a bakinsa. Yaro ƙarami ta gaise, hatta yara suna wa junansu famfo. Suna wa junansu famfo. Ni ba je aikin banza ba, ni ba zan yi aikin banza ba. Ya samu ce, in dai aka tashi aikin Allah ce to ku bari. Ba mu taɓa cewa wani ɗan makaranta irin na tsari zo ka je aiki wace in ya yi ma zo mu je, in bai ma ba taɓa ba. In kana ganin za mu zo wannan sa kai ne. Ba a cewa zo ku je, kuma kullum na kan ga malamai ko kan makaranta ko ga an sa ku, ni dai wani na sa ku ba. Ana bari min zalika. Illa na ja hankalin ku wanda ya ga zai yi zo mu je. Sannan su ko masu zuga ku to fa za ku ga aƙiban. Za ku ga aƙiban. Kada ka taɓa tacce kai ma ka je ka ɓata. Wai aikin banza ne ake. Mawada litta'ajjub. Ai yanzu kai alam ta'lam bi anna Allah yara.
Wanne yara zid wa yasma. Yasma'u aqwalal mutakallimina. La yakhfa alayhi shay. Ay ijib ya mukhatab min hadha. Alladhi yanha yasaddiqu bi Abi Jahal. Wannan mai hana wannan zai yi daidai da Abu Jahal. Wa kana tagin mai ɗagawa ne, yuhawilu an yuhariba, yana shirin yaƙan annabi. Eh? Eh? Ina wurin? Ba ko yasdiqu ay bi Abu Jahal ba. Wa kullu tagin ay yuhawilu an yuhariba. Da duk wani mai ɗagawa da yake shirin ya yaƙi addinin Allah. Dottijo fa saka ga wani ya zo ya same shi, ni abu inda ke ban mamaki. Ba ko dottijo can mai suna dottijo ba, a'a, magidance yana da mata yana da ƴaƴa, wani zai same shi, wane ce aikin masallaci fa ba hauka ne ba, a yi sannu sannu. Sai fa a yi sannu sannu fa lamarin fa. Lamarin fa a yi sannu sannu, ina maka nasiha sannu sannu ti iko. Shi bai taɓa tunanin wannan wanda ka ce masa yi sannu sannu ba yana yi tsakanin sannu zai zo ya ce wane ya ce min in yi sannu sannu har shago na izo ya same ni. Wani ka gani tun ana gaya masa bai ɗauka sai ka ya ɗauka. Saboda Allah ka rufe shagonka wani guda awa 10 kana ko da hankali. Ko shi ne isa kake gani aka waye gari mutane inda aka ce za a musulunci su ce ba sa ƙauna. Ba kai ɗaya ba sa ƙauna ba da baki ba da kayansu ba. Don yanzu mai gidan duk da ka ce yau masallacin nan na buƙatar gidan nan za a yi addinin musulunci, ran nan zai ce shi ba zai sayarwa ba. Gidansa ba na sayarwa ne ba. To kaga ko wanda iga wancan don wani ya ce ba zai sayar da gidansa ba, ba za a yi mamaki ba. Yanzu nan magana da nake muna da masallaci. ‘Yan masallacin sun shirya suna son za su fasa shi kal'ada su sai gidan da kuɗinsu a ƙara masallacin. Tun da gidan na gado ne, wani cire ɗaki uku ice zai saya, wani take ƙirga kuɗin sai ce je a yi wa gidanka kuɗi, aka wa gidan kuɗi ce ga kuɗinka. Ya ce ga kuɗinka. Ya saya daga nan dangi suka taso, wallahi ba mu yadda ba, wallahi ba ka isa ba. Gidan namu ne za a yi masallaci? Kuna jin wannan magana? An yi wannan abu a garin nan, yanzu nan na ce muku wane ne, wane ne, wane ne, faɗa muku babu ba amfani. Suka ɗauke suka ce a tafi, a yanzu haka magana ɗaya kawai ya ɗauke shi maka sha kotu. Gidanmu na gado yake so ya mashe shi masallaci. Haɗa bibin ciki yake ba a isa ba. Can Allah sai sa masa imani sai ce kai gidan nan fa lallai a mai da shi masallaci, gidan baban mu mashe shi masallaci. Dama shi ya fara wancan masallaci. Ni ganawa ɗaki biyar. Haɗa min da uku. Amma faɗa yana kotu. Shi wannan ɗin ya ce to, muka ce masa to yanzu gaskiya ka yi aiki. Muna gudun gaba, je ka rubuta. Iyalanka su sa hannu, wurin nan ya zama masallaci ka bayar da shi. To malam takarda ya zama ta rubutu ba. Matarsa ta ce a ta fau baka isa ba, ‘ya'yana me za su gada? Kai Bahaushe. Kuma Hausawa ne gaba da baya. Shikenan me za a yi, me za a yi ce a'a, ina ma da gida a Kano, ina da gida a Rigasa, ina da floti a kaza, kai har a Abuja ina da gida. Wannan gidaje ya ishe ku in na mutu. Suka ce a'a, alhuququ kathira.
To malam duk haɗarin sai juyawa ya ce ku ɗan bani kwanuka in je in shawo kan rikicin gidan. Ga wata can gefe wacce ta rage ita kuma da 'ya'yanta, wai bayan in a sai za a sai mata gida sannan a yi naɗe. To shi ba yanzu wannan magana tana can, to gaba ɗaya kotu ma ta ce a dakata da komai, yanzu magana na kotu sai an gama da wannan tukuna. Yanzu kai wannan zai zo ya yi aikin addinin Allah? Kullum na maganar Hausawa, Allah ji kan Mallam Yahuza. Mallam Yahuza ya ce, malam akwai ran da na magana a kan mu Hausawa, ya ce wala da a gefe nake da na fice. Sai ga Malam Yahuza ya dawo, shi ma yana zage. Na ce ban kira suna, amma dai yau na kira saboda shi ina kusa. Kuma bayan da jama'a ya faɗi. Yace wallahi ya kira wani ɗan Hausawa mai walda, a yi masa waldan masallaci, nawa ne za ka yi walda? Waldan nan ba ta fi 2,000 ba, sai ce 5,000. Saboda masallaci ne. Ka san shi da zuciya, ya ce je ka. Ya ɗauko wani bayarbe. Malam yaron ya ba na zai durƙusa ya ce baba me za a yi? Ya ce nan za ce ka walda. Nawa za a baka? Yaron na sai ce baba ba masallacin. Masallacin sai an bani wani abu. A ba baba. Ni ya dace an sayo kwaɗon ma. Yi wannan ya gama ya gama baba ya yi. Yi duk abu da duba baba ya yi, ya ce ya yi. Na yaro ya ce durƙusa ya ce na gode. Duk da durƙusan ba ke ce na gode baba, in irin wannan tashi a neme ni. Ina ƙirgo maka idan na zan irgo maka abu 20. Kowannen su na san wurin da aka yi, wani a kanmu, wani a kan ƴan uwanmu. Malam. Wani kuma sai da aka gama sayan gidan masallacin, an gama sai ana aikin masallacin din, sai ɗauko ɗansa ya ce ga ɗansa shi ma ɗauke shi aiki, ba shi da aikin da zai yi. Gayya fa ake yi fa. Kowa ya zo da ko abinci ba a saya wurin aikin nan, kowa sai dai ya ci nashi. Amma shi ya ɗauko ɗansa ya ce gashi nan wani a ɗauke shi aiki. Shi ma bai da aikin da zai yi. Bayan an cake masa kuɗin gidansu. To wannan kullu ɗage. To kaga ai ban mamaki ka je masallaci ka dawo ne je same ka shago ya ce maka dole irin wa'annan maganganun su dinga fita saboda su wa'ancan suna yaɗa abun su ko kuma ba ku iya yaɗawa. Amma da lokaci kukan yi ƙarfi zai ku faɗi. Ku faɗi. To dole ne ku yaɗa wannan. Mutum ya zo wace au kana cikin masu cewa mu daina zuwa aiki. Aiki da aka yi ba tursasa bana aka yi ba. Ka tambayi duk wani ɗan makaranta ba wanda muka taɓa ce masa zo mu je gona. Da kansu suke zuwa. Wani lokaci ma sai na dudduke su duka sosai sun yawa. Don in ba da ni a cikin wata rana sai an yi lodin da motar ba za ta tafi. Ko kwanakin can sai da muka yi lodin motar, Jibrin ya ce kai malam motar nan ba za ta iya zuwa ba, ba za ta iya fita wurin nan ba saboda ba kaya mata yawa. Na nace to shi ke mu sauka. Aka sauka aka yi layi, na ce to iya nan ba za su je ba. Ni ina cikin su wanda ba za mu je ɗin ba. To nan da ɗan abin ya sanyi. Saboda haka nan mutum kaza ku tsallaka ku je ku kai taki. Saboda ku janyo mana mu je kuma mu faɗi a kwanonin nan. To amma wai wani na nan na bin shago shago. Ba yara ba dattawa yake bi masu maza mata da 'ya'ya. Nan. Eh.
Kirista yake gaya mun zai gina masallacin gari.
Mu coci ne.
Kirista saurara da
To.
Ya ce yana gaya mun 'yan garin yanzu suna gina da aka neme shi su gina masallacin gari. Sun je sun samu fasto suka tambaye shi cewa me ku zo su gina masallaci. Ba ku gina. An gane?
A'a.
Bari mu
Shi Eh?
Kirista ne. Kirista ne.
Eh.
Musulmai suka neme su su gina musu masallaci.
Shi musulmai suka ce su gina musu masallaci?
Eh, amma su musulmai ne za su biya su. Kamar yi musu ƙwadago.
Okay. To shi kenan, yawwa.
To sai suka tambaye fasto su gina musu, sai ba su umarni su gina wurin ibada.
Na ji. Eh, wato suka zo suka yi aikin ginawa, amma duk da dai haka alhamdulillah musulmanci suka ce za su biya su ba kyauta ba. Domin iyakacin na ƙasar Kirista ya baka abu. Cewa suka ce ga gida, to shin cikin su ba birkiloli ne? To kai ba kana garin ba?
Eh, da nakan je musu ziyara.
Eh, to ai ya kamata ko aikin ka ne ka tara ka gano.
Ai an gaya musu.
Eh, wai misali ba ma an gaya musu ba, yanzu wanne mataki kuka ɗauka? Ka tara jama'a kun haɗa wani wata jama'a wanda kuke aikin kun nemi birkiloli da za su yi aikin, ai bai kamata ka baro wurin nan ba sai kun ga kun gama masallacin.
Eh, yanzu insha Allah ka mataki.
Yau. Allah to ya ma yadda kai. Ka koma ga wata rana yadda ka zo ka faɗi ka ce to kun gama gini. To haka. To Allah. Lamarin nan. Mu kusan duk abin da muke magana da nake yi, waɗanda suke aikata ka suna nan ciki. Ce mutum je aiki ba zai iya zuwa aiki ba, to ya za a iya ba da kayansa? To ai ma ba magana ma ba da kayan ba, maganan shi ko da kuɗi ba zai sayarwa. In dai sayarwa ne. Kamar ba ma ka ba an yi cinikin gida guda ɗaya, wani dattijo yana bin gida gida yana ce kar ku sai da gidaje ku, gida na tsada. Yanzu gida a anguwan nan ya fara tsada tun da an fara sayan filaye wurin. Kowa ya riƙe gidan shi. Gidaje na tsada. Shi kice bai san maganan ma za ta shi a fili ke faɗi.
Yawancin ‘ya'yan ne ce in masallaci ta sayi sun sai banza.
Eh?
‘Ya'yansa shi ya yarda zai sai da masallaci a ƙara faɗaɗawa. ‘Ya'yan ne ce idan aka sayi an sai banza ba za su
Wani kuma haka. To mala ina za mu sa kanmu Hausa. Akwai ma inda aka bani labarin matan mamacin ne suka zo suka ce an sayar da masallaci ga kuɗin gado su an ba su yaya. Ya halatta. Malamai ce ne yawan san yadda za a yi. An raba gado an gama, amma masallacin da gina shi ma aka sayar. To ai wannan ba sai a ɗauki kuɗin da aka ba su ɗin nan ba su bayar da su a kotu. Mu je a bi wawu. Tunda dai har ba za a iya raba kuɗin masallacin nan ba sai an raba da su. To, amma ni ba wanda ya fi bani takaici irin wanda nake tare da shi. Eh? Wanda kana tare da shi kana ga kamar zai abun nan, kuna tafiya tare da shi, ana tafiya tare da shi, zai ce a kai ku daina zuwa aikin banza ne. Kuma da ya kamata a ce to ya bar masallaci. Kuma shi mu san cewar eh bai yadda da abun da yake kuskure ne. A'a, sai dai ya samu shagon mutum a matsayin mai nasiha, wane ka yi a hankali. Aikin addini ba hauka ba ne ba. Kaga kamar yadda ka ga sabon manzon Allah. Aminu kama amana nasu, qalu anu'minu kama amana sufaha. To me matsala ka cire hannunka? Mu ma ran da muka je abu ya gagara yiwuwa sai mu bari, sai mu je mu yi abu da za mu iya yi. Amma ka cire hannunka tun da ka san dai kullum mun karanta igasa. Kullum in ka je ka faɗi magana shaiɗan sai ya tona ta. Haka zai ɗauko ta kalma da kalma ya kawo ta ba yadda za a yi ainihin me yake da suna a ƙaryata. Sai ta mai karatu na tun lokacin da shaiɗan ya masa abin da ya masa idan na zuwa karatu. Na tara su na ce ka kowa ya fita. Da ya ga na yi haka sai ya fice. Ne ko tsautsayi na dawo.
Sai na ga abu ya gitta ta windo, na ce kai, me ke gitta ta windo? Sai aka ce wane ne? Ta ce ikon Allah, ba na ce masa kaɗi fita ba. Ya fita ya dawo ya raƙo ya dawo ya zauna, ce to ka kashe ɗan ya haɗa ni faɗa da kai. Na ce kakka fita, ka zo ka fita. Kuma shi ɗaya nuna min kai. Ya zuga ka yi ce ka fita. Kuma da ka fitan ni kuma ya jiyo da ni ya nuna min kai. Sai gashi kana kwanto a jikin windo. Kuma na riga na ganka. Tun daga nan da ya ɗauki littafinsa kuma shaɗan da ya kore shi gaba ɗaya ma. Dallahu bi guru. Summa aslamahum innal khabisa liman walahu garra. Saboda ka haka shine wa kullu dagin yuhawilu an yuhariba dinallahi ne ai. Abdan ko a ce abidan. Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan ai annabi wa gairuhu. Idza salla al-abd, idan ba wannan ya zo sallah. Ai kaga tun da safe da aka kirgo mutane na huɗu na aka ce wanda ya fi girma duka wanda ya fitar da 'yan masallacin daga masallacin. A ra'aita, ba ni labari, in kanal manhiyu, in wannan mai hana wanda ake hana wannan, ai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aw ghayrahu ala huda, in daidai yake yi ka zo ka hana shi, kana ga Allah zai barka? Aw liɗin aw na 12 littaqasimi, ay al'ula an yaqula bi ma'na alwa, ay ara'aita in kana Muhammadan ala al-huda, kaje kana shi wa amara bit taqwa, kuma karatun da yake umurni yake da aji tsoron Allah a gyara halaye. Alaysa nahihi an dhalika halika? Shi mai hana shi wannan bai zama ya halaka ba? Ya halaka. A halikan amara bittaqwa aw amara bittaqwa, ko ina umarni da a ji tsoron Allah, ayi abun da Allah ya ce. A ra'aita in kazzaba wa tawalla, ba dala ba mu labari tun da ka gani. Ai annahi wannan mai annahin nabiyya ɗin nan awul abida kazzaba, ya ƙaryata da wata wallahi ba da ba, ya ƙaryata annabi kuma ya ƙi bin sa. Wa tawalla huwa anil iman wal inqiyadi lima umira bihi, da ba da kai ga abin da aka yi umarni da shi litughyanihi. Aya ta 14, alam ya'lam bi anna Allah yara. Shi bai san Allah na ganin sa ba? Ma sadara minhu, abubuwan da ke zuwa daga gare shi, shin bai da imani Allah na jin maganganun da yake faɗi, Allah na ganin abubuwan da yake aikatawa? Ay yarahu sallallahu alaihi wasallam, yarahu subhanahu wa ya'lamuhu, ya san shi, fa yujazihi alaihi. I'jib minhu, kai mamaki ka ji haushin wannan ya mukhatab, min haythu nahyihi an salah, yadda ya zo yana hana mai sallah fa sallah. Yau duniya ta tsaya kai da fata, ko ina sai an je an wai an gina coci. Wa ma mu musulmai junanmu ne muke kawo bakin cikin gina coci, gina masallaci ba kyauta ba, ka sayar ga kuɗi. Ce a'a, gidanka ba na sayarwa ne. Akwai mutumin da ya ce wani nan gari da ya ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, idan Ka'aba za a kawo a inda muke so mu saya a yi masallaci, to shi dai na rayu ba za a yi. Ka'aba wa rasu dawo. In dai har mu ne za mu yi, to shi kuwa ba za a yi wannan Ka'aba. Da aka ba shi baki ma fashewa da kuka. Ya ce in dai ina raye to ba za a yi ba. Ina nan kuma ya halaka. Wa min haythu innal manhiya, Wurin wannan mai hana wannan anil huda. Wa innal manhiya, ko wannan wanda ake hana wannan anil huda, amirun bittaqwa. Wa min haythu idan nahi mukazzibu, shi ko mai hanawa mai ƙaryatawa ne, mutawallin anil iman. Kalla, wannan kalla rada'ul lahu, gargaɗi ne gare shi, bari la yaf'alu zalika la in lam yantahi, wallahi idan bai bari ba. Wato kenan mai faɗa da addini ka bashi ba kawai, shi mai addini na ji, shi mai kare kayansa na kare, ko muna ganin kariyarsa. La illam yantahi amma huwa alaihi, in bai bar abin da yake kansa ba, mina tagawati la nasfan bin nasi, za mu kama gashin kansa maɗigarsa, tunda shi ne za mu yi masa kamun kazar kuku. Ya mun muna ce kawon galibanin kuka wannan anna ne masu dafa abincin an ne, in an kama kasan ya murɗe kan a jefa a ruwan zafi ɗasalu'i. To haka mala'iku za su yi masa. Lanajurranna binasiyatihi, za mu ja gashin maɗigansa ilan nari wa nudhilluhu, wulaƙanta shi. Aya ta 16, nasiyatin ay badalu nakira ne ainihin min ma'arifa kadhiba, irin wannan maɗiga mai ƙarya, maƙaryaciya, khati'a. Wasfuha wasafaha bidhalika mujaz, siffata nasiya maƙaryaciya mujazi ne, tunda mai nasiyan ne maƙaryaci. Wal muradu sahibuha falyad'u nadiyahu, ya kira wanda zai kira, ai ahla nadihi, ya kira yaran nashi, ya kira tim ɗin da yake da su wanda suke taruwa suna yin magana. Wannadi wal majlisu yuntada, majalisa ne da ake zama. Wa yutahaddasu fihi alqaw, mutane ke zama suna hira. Ay falyad'u ahla millatihi, ya kirawo yan ƙungiyar tashi, yan jama'an nasa, yan majalisar nashi, li yuhariba ahla millati al-islamiyyati. Wa yurwa, an ruwaito hadisi anna Aba Jahal qala lin nabiy sallallahu alaihi wa sallam lamma intaharahu, yayin da annabi ya masa tsawa, haythu nahahu anis sala, ya zo zai hana annabi sallah, ya daka masa tsawa. Yake ya Muhammad, laqad alimta, ka fasali ba biha rajulun aktharu nadiyan minni, ma bi makkata kenan rajulun, babu wani muhaluki a Makka da ifi ne yawan yara. Yara ka san irin yaran ba ya'ya na ciki ba. La'amla anna alayka hadal wadi, zan cika wannan garin ainihin da dawaki, in shi ita khailan jaradan, dawaki gugaggu na yakinka. Na da daman in na kira yara na za su cika nan gurin ɗin, su yaƙe ka, su kashe ka. Wa rijalan maradan, da yara gogaggu matasa ƙwasassu. Fa huwa la yadri anna man yuharibu ahlallah. Shi ko wannan gabo bai sani ba mai faɗa da mutanen Allah. Duk wanda ke faɗa da waɗanda suke aikin Allah, innama yuharibullah. Allah yake yaka. Faqala ta'ala sanada uzzabaniya. Ha? Nahar yana da yawa ne a ba komai ciki. Duka hadisai da sahihu kaza. Sanada uzzabaniya. Al mala'ika al gilaz ashidad li ihlaki. Wannan mala'ikun azaba za a kira sunan mala'ikun azaba azzabaniya. Saboda zafin naman su ba ɗaya yake da sauran mala'iku ba. Wa fil hadith law anna Aba Jahal Da'a nadiyahu, inda Abu Jahal ya kira jama'an nasa, ya kira wannan ‘yan iskar dashi, la akhadathu zabaniyatu iyana. Da ku an ga mala'ikun azaba a gidan duniya. Don da an ɗebo wasu daga jahannama sun zo. Kalla. Ayan ƙarshe, rada'un lil abdil manhi, gargaɗi ga bawan duk da yake cewar zai hana addini ko zai kawo tannaƙi a aikin addini. Idan kana yi ka yi, idan ko ba za ka yi ba ka bar mai yi ya yi. Ko kwanan nan an yi wani abu a can wannan akan Abdullahi ne ma Mango. Allah ya ji kan Allah ya tsare mana Abdullahi Mango. Gashi gurgu ina jange amma yana faɗa da sarkin gari. Ya tattara taro sisi ya gina, ya fara ginin makaranta, aka ce a'a, ba zai gina ba sai dai in ya gina ta a ba da shugabancin wa makarantar liman. Su kuma sun kasa. Sun kore shi daga makarantarsu, suka ce ba su yarda da karatunsa ba tunda mutane duk wurinsa ake zuwa. Shi kenan sai ce to shi kenan bari je jama'a kuma koma gindin bishiya. Suka koma gindin bishiya. Kafin a jima taro sisi suka haɗa yan kuɗi, suka sai filin. A yanzu haka sun gama ginin, sun kai linta. To da suka fara gini a farko, yan gari suka taso suka rusa wasu. Abdullahi Mango ya wannan ya ce to yanzu shi dai ba zai faɗa da su ba, kuma bai ce kada kowa ya faɗa da su, sai gangara ya je cibiyar sojojin da take gare ya same su, ce gashi na ya gina masallaci an rusa masa. Shugaban su ya taso ya zo ya gari, ya ce ci gaba da ginin. Ya fara gina, suka zo suka rusa. Ya koma ya ce musu ga su can sun rusa ne. Sai ce to ka bari ina zuwa. Ya tattaro da sarkin garin da ‘yan iskan garin da menene garin, ya ce to wannan zai ci gaba da gina masallacinsa, shi ma ɗan Najeriya. Ko dai ku bashi, in ku za ku taimake shi ku taimake shi, idan ku ba za ku taimake shi wato ku bashi ya wuce. Sai dai abun da ban tantance ba, ban sani ba musulmi ne ko ba musulmi ne ba, ban sani ba. Amma dai yayi wannan hukuncin. To yanzu nan yau ma ɗan ya ƙwace ya gama, yanzu ya kai linta. Ya kai linta. Zo na gari banza, in dai ka tashi za ka yi addini za Allah taimake ka. To daga nan yan hasar da zana gari banza, wai shi zai gina masallacin sai zai sa yan kwamiti. Ya ce a'a, ba zai yiwu ba. In aka sa yan kwamiti za ce ga abin da za a yi, ga abin da za a yi, shi ya zama ɗaya daga cikin masu karantarwa. Ya ce a'a, wannan fa ba zai yiwu ba. Kai ma da aka ƙyale ka baka ce za ka gina naka ne ba. Inda duk ka fara aiki har ta kai martaban Allah ya fara saukan maka da taimako, to ku za ga irin wa'annan zama gari banza. Ko karatu a gefe su koma gefe suna hira. Allah ce kalla rada'un lil abdil manhi an yukhafa nahiya, ainihin ya kiyaye mai hanin nan fa, la tuti'hu, kada ka bi shi. Shi mai hana ka, wa in tuti aksara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Ayyuhal abd al-mumtathilu li amri rabbih, mai aiwatar da umarnin ubangijinsa, ci gaba. Allah na tare da kai. Kai gaskiya, ka wanke zuciyarka. Fala kada ka dakata surutun mutane. Fala tuti amra tagi, kada ka bi umarnin mai ɗagawa, mai taurin kan nan, fi man isala wa gairiha, da wani sallah, min ibadati rabbi. Wasjud, ay salli li rabbika al-aqra alladhi an'ama alaykum bil hidayah. Wa qatarib minhu, ka nemi kusanta gare shi bi ta'atihi. Wa innahu yakfika sharra tagi fala yastati'u an yamassaka ainihin bisu, ba su iya shafanka da cutarwa. Huna mawdi'u sujudi tilawa min ghairi al-azaimi, amma bata daga cikin manya-manya. Wa fi sahihi Muslim An Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala sajadtu ma'a Rasulillah. Nayi sajada tare da manzon Allah fi idza sama'un shaqqat wa fi iqra bismi rabbik sajadatayn. Wa qawluhu ta'ala wa qatarib nemi kusanta ay yadullu ala istihbabi du'a fi sujud. Ana son du'a'i a sujada. Qala sallallahu alaihi wa sallama amma ruku'u fa'azzimu fihi rabba. Ruku'i ku girmama Ubangiji a ciki. Wa amma sujudu fajtahidu fihi fi du'a'i. Ku yi ƙoƙarin du'a'i ciki. Faqaminun an yustajaba lakum. Haƙiƙa ne za a amsa maku. Bada'at sura bil amri bil qira'a. Yau ga ta wa khutibat bil amri bis salati. Kaga kenan sura kamar yadda aka ce karatu da yin aiki da shi. Wanda gashi can an ce ayi karatu, gashi nan kuma ayi sallah. Wa du'a fi sujudi li talabil qurbi, don neman shiga ila Allah. Washtamalat ala ri'ayati Allah wa karamihi li awliyaihi. Wa wa'idun shadidun ala a'da'ihi. Ya ishi muka. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.